ونعوذ به من شرور من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai komi mai kowa, wanda a cikin ikon sani da iyawarsa da kaddarawarsa ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a, wadda ina jin yau 1 ga watan Sha'ban, hijirar jekadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma shi ya yi daidai da 31 ga watan Januwari, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2025. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa saboda ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar, wanda muke gabatar da karatunsa a wannan masallaci na Imam Ahmad a daidai wannan lokaci, kuma a wannan unguwa tamu ta sabon titin hanyar ɗan kuda da ke garin Illela, kuma a wannan jiha tamu ta Sokoto. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatu namu da muke gabatarwa, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Muna cikin kitabul jihad ko babul jihad ko kitabul jihad, watan littafi da zai yi bayani dangane da abin da ya shahi jihadi. Mun shiga cikin wannan babi a satin da ya kamata, a satin da ya gabata mun yi karatu akan yaushe ne jihadi yake wajaba. Malamai sun karanto mana ababai guda huɗu wanda a kansu ne sai sun tabbata jihadi yake wajaba ko yake zama wajibi, kuma wajibi na dole. Wanda a yau za mu tashi matsala ta biyu, shuruɗul jihad, a nawa littafi shafi na 211. An gane ko? Sharuɗan jihadi, ma'ana abin da ake so sai sun tabbata sannan jihadi yake tabbata. A kullum idan malaman fiqh suna magana akan abin da ya shahi sharaɗi, wato suna nihin abin da ake so a tabbatar ya kammala ya shiryu kafin wannan abin da aka ce sharaɗi ne shi wannan aiki. Kenan abin da ake so ya tabbata ya kammala kafin jihadi ya tabbata shine sharaɗi. Sai kana da wannan quality ko kana da wannan matsayin, wannan sharuɗin sun tabbata gare ka, sannan ka zamo mai jihadi, sannan aka wajabta maka yin jihadi. An gane ko? To wa'in irin sharuɗa ne? Bala ce yushtaratu li wujubil jihad sab'atu shuruɗin. An shar'anta sharuɗa guda bakwai kafin jihadi ya zama wajibi. An gane ko? Yushtaratu li wujubil jihad, an sharɗanta game da wajabcin jihadi sab'atu shuruɗin, sharuɗa guda bakwai. Guda in babu, to kai ba a wajabta ma yin jihadi ba, sai wanda ya cika waɗannan sharuɗa guda bakwai. Sai mana ya ce wahiya al-islamu wal bulughu wal aqlu wal dhukuriyya wal hurriya wal istita'a al maliyya wal badniyya was salamatu min al amradi wal adrari. Wa'annan su ne a dunkule malaka su ne sharuɗa guda bakwai. Na farko al-islam, musulunci. Ba a wajabta ma jihadi ba sai in kana musulmi. Idan baka musulmi, ba kai musulmi ne ba, to.
To ba inda aka yi ta maka yi jihadi. Shine sa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo Madina, ya tarar da Yahudawa ba musulmi ne ba. Akwai Yahudawan Bani Nadir, akwai Yahudawan Bani Kaina Kaina da sauran da Yahudawan da ke gehen garin Madina. Suna shigowa cikin garin Madina, wasu su ma suna cikin Madina. Da ya zama ba musulmi ne ba, sai manzo Allah ya kulla yarjejeniya tsakanin su da shi cewa idan manzo Allah zai yi jihadi, za a fita wurin yaƙi na musulunci, to su a matsayinsu na 'yan gari an ɗauke musu dan ba musulmi ne ba, ba za su kama manzon Allah ba wurin yaƙar wani maƙiyi, shi ma manzon Allah ba zai kawo musu ba. An gane ko? Amma dukkan abin da ya shafi aiki na ci gaban gari, a matsayinsu na 'yan gari kuma suna cikin gari, to wannan za su yi tarayya da manzon Allah da sahabbansa don a yi wannan aiki ko a yi wannan abin. Amma duk lokacin da manzon Allah zai hita wurin jihadi, wannan ba aikinsa ne ba, don mai saboda ba musulmi ne ba, aiki ne na ibada. Shi ko Allah baya so aikin ibada sai wanda ya fito daga zuciyar wanda yake musulmi ne mai imani. An gane ko? Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa aiki ne kadai daga mai jin tsoron Allah. Ba yiwuwa ku ka zama mai jin tsoron Allah sai an kana musulmi. An gane ko? Don haka ga sharaɗi na farko, dole ka zama musulmi. In ba musulmi kake ba, to Allah bai ɗora ma jihadi ba. Na biyu, wal bulugu, akwai balaga, sai kana baligi, dukkanin alamomi da musulunci ya sanya na balaga sun tabbata a kanka. Na farko akwai shekaru da malamai suke bayani cewa in mutum ya kai shekara 18, wasu na ganin kuma mutum na iya balaga ko da bai kai waɗannan shekarun ba. An gane ko? Akwai alamomin balaga kamar irin gashin mara da irin gashin laƙe-laƙe na kawai na alamomi ne na balaga. Idan sun tabbata ga mutum, to ya balaga, musulunci ya halitta mai ko ya wajabta mai yin jihadi. Amma in bai kai waɗannan shekarun ba, ko kuma waɗannan alamomi na balaga ba su tabbata gare shi ba, to wannan bai balaga ba, kuma musulunci bai wajabta mai yin ainihin jihadi ba. Su suna cikin yan zaman gida ne. An gane ko? In ma sun tahi, to sani ba su tahi wurin jihadi wanda an wajibi ba. Don haka dole cikin sharaɗin zama wa kame jihadi sai ya zama kai baligi ne. Sharaɗi na uku, al'aƙalu, hankali, sai ya zama to kai mai hankali ne. An gane ko? Yaro bai da hankali, mahaukaci babu hankali a kansa, Allah bai wajabta mai jihadi ba, ba ma jihadi ba, bal dukkanin sauran ibadodi ma Allah ta'ala ya ɗauke mai alƙalami. An gane ko? Kamar yadda hadisi ya tabbata na Abdullahi da Umar cewa Allah ya ɗauke alƙalami daga mutum uku. Daga cikin su manzo Allah ya ambata cewa al-majnun hatta yafiqa. An ɗauke alƙalami daga wanda an mahaukaci sai lokacin da ya falka, lokacin da Allah ya bashi lafiya. To jihadi kuma ibada ce, Allah bai wajauta ma wanda yake ainihin mahaukaci wato wannan ibada ba. Don haka ga sai da hankali, domin hankali shine babban kayan da suke isar da takalihu da Allah ta'ala ɗora bawa. In babu hankali ba zai ibada yadda ake buƙata ba. Saboda haka ga tun farko Allah ya mai uzuri shi wanda amma hukunci. Sharadi na huɗu, wadhukuriya, dole ya zamanto kai namiji kake, shine zukuriya, ai kaunuka rajulun zakran, kasancewa ka mutum wanda yake namiji kuma ba ainihin watan a ba mace ba. Ita mace ba a wajabta mata yin jihadi ba. Jihadin su daban ne, kamar yadda manzon Allah ya tabbatar. Suna da jihadi, amma jihadin su ba a kashe kowa, ba a zubar da jinin kowa, in ji manzon Allah. An gane ko? Shine yin aikin hajji, shine jihadin su. Don haka yana da cikin sharuɗan jihadi ka zama namiji. In ba namiji ne ba kai, to ba a wajabta ma yin jihadi ba. Na biyar daga cikin sharuɗa akwai alhurriya, zamo wa kaɗa, kai ba bawa ne ba, ka zamo ɗa ba bawa ba, domin shi bawa ba a wajabta mai wannan aiki ba. Takalihunsa da ayyukansa da abubuwansa suna nan ne ga mai gidansa. Idan mai gidansa ya ɗora mai wannan aiki, to kuma wajibi ne shi wannan aiki.
Amma dai musulunci bai ɗora mishi, domin shi bawa matsayin haja yake, matsayin kayan haja yake. An gane ko? Kamar dabba ce da aka gare ka, kamar wani abin hawa ne da aka gare ka, ko kuma wata dabba da ka aji, mallakar ta yana gare ka, ba ga ainihin jagoran musulunci ba. Da haka ga bawa ba a ɗora mai jihadi ba, saboda shi ba ɗa ne ba. An gane ko? Abu na shidda shine al-istita'a, samun iko da dama na yin wannan jihadi. Ko da kai musulmi ne, kai baligi ne, kai mai hankali ne, kai namiji ne, kai ɗa ne, amma sai zaman to kuma baka da ƙarfin zuwa jihadi, wataƙila saboda yawan shekaru, tsuha ya zo ma, kayan rauni, to kaga baka da iko. Ko kuma akwai wani uzuri wanda a gare ka wanda baya bari ka ɗauki makami, baka iya halwa makami, baka iya tunkaran maƙiyi saboda raunin da a gare ka, to kaga wannan baka da iko akan yin jihadi. Kai ma wannan Allah ya ɗauke maka. Babu wanda Allah ya ɗora ma sai mai iko, wanda yake da dama da lafiyar da zai yi wannan jihadi. To shine sai malam ya raba al-istida'a gida biyu, ya ce akwai maliyya, al-maliyya, iko na dukiya, kana da makami, kana da abin hawa, kana da guzurin da zaka riƙa ka je wurin jihadi. Sai in kana da wannan. Da za a faranta jihadi, lokaci yayi, baka da abin halbi, baka da makami, baka da kuɗin sayan makami, baka da abin hawa. Duk da rashin abin hawa ba zai zama uzuri ba. Lokacin sahabbai in za a je yaƙi, akwai mai tafiya ƙasa, akwai mai tafiya sama abin hawa. An gane ko? Sai dai ya zo rabon ganima, wanda adda abin hawa kaso biyu gare shi, wanda ba da abin hawa kaso guda gare shi. An gane ko? To amma ya zama to baka da makami, don ba a jihadi ba makami. Tun daga farko Allah cewa a tattali, wa iddu lahum masatun min quwwatin wa min ribat al-khayl, ko turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ce ku tattali na abin tunkaran makiya, wanda za ku ainihin tsoratar da makiya Allah ko makiyanku. Manzo Allah ya ce tattalin nan shine harbi. A wancan lokaci kibo ne ake samu, shine abin harbi ko? Dan ya ce ala innal quwwatar rami. Manzo Allah ya ce ku saurara, ƙarfin da Allah yake nufi shine halbi. Ku koyi halbi, ku samu abin halbi. In babu wannan, kaga babu abin tunkarar maki, baka samu iko ta ɓangaren dukiya ba. Wal badiniya, da kuma samun iko na jiki, ya zamo kana da cikakken lahiya. An gane ko? Ba kai ba mai rauni ne ba, kai ba gurmu ne ba, kai ba makaho ne ba, kai ba wanda adda rauni ne ba wanda ba iya ainihin tunkarar makiya. A ya zamanto kana da wato ainihin dama ta ɓangaren jikinka, ga fata, kai majiyin ƙarfi ne. To sai an samu wannan sharaɗi. In wannan sharaɗi ya kau, ba jihadi. Wassalamatu min al-amradi, kuma ya zama dole sai ka kuɓuta daga ainihin amrad, rashin lafiya ko rashin lafiyoyi. An gane ko? Domin mardu ana da rashin lafiya ɗaya, al'amradu jam'i ne na ainihin mardu. Ya zamanto kana da cikakken lafiya wadda kana iya tunkarar maki. An gane ko? In babu lafiya, Allah ya ɗauke maka. Laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun, sai Allah ya ce wala alal maridi harajun. Babu laifi ga ainihin makahi, ba laifi ga guramu, babu laifi ga waɗanda ba su da lafiya su zauna gida lokacin yin jihadi. Allah ya ɗauke musu. Su ne ashabul a'zar, ma'abuta uzuri. An gane ko? To sai ya zamanto ka kuɓuta daga rashin lafiya, kuma bisa ga tsakani da Allah, ba na munahuci ba. Akwai rashin lafiya da ake gittawa lokacin Annabi, amma daga munafukai. Mutum lafiya ta yi lau, sai ya ci bir lafiya. An gane ko? Gidansa lafiya lau, sai ya ce a inna buyutana aura wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara.
An gane ko? Ko kuma sai an tahi a ainihin sulale a dawo gida, in an tambaye ka uzuri, ai kaza gare. To duka wannan ana mana ne bisa tsakani da Allah, in ka kuɓuta daga rashin lafiya wanda zai iya hana ma jihadi. Akwai rashin lafiyar da ko akwai shi zaka iya jihadi. An gane ko? Yanzu lokacin da namu da an tayi jihadi ba ka cewa ta yafa gare ni, da an ga ce duk wani mai tafa, duk wani tafa shi zauna ne, to ba a samu wanda ta jihadi, ko ba ka ba? Ko ka ci ulsa gare ka, kaga duk wannan rashin lafiya ne wanda ko da shi ana zo a yi jihadi. To ba shi ake nufi ba. Rashin lafiya irin wanda baya baka dama ka yi tafiya ma ka je wurin jihadi, balantana ka ɗauki makami ka tunkari maƙiyin Allah. To irin waɗannan rashin lafiya su ne ake nufi. Shine mana cewa salamatu min al-amradi wal adrar, ya zamanto ka kuɓuta daga rashin lafiyoyi, wal adrar, da kuma cututtuka, baka da su, sannan aka fallanta ma jihadi. To sai malai ce ya kawo wannan abubuwa a dunkule, kina yanzu akwai buƙata a fayyace mana su, a mana ainihin tafsiri, a bayyana mana su daki daki. Sai malai ce fala yajibul jihadu ala kafir. Abinda ake nufi, tunda aka ce dole sai in kana musulmi, ana nuhin ba a wajabta ma kafiri yin jihadi ba. Wanda duk kafiri ba a wajabta mai yin jihadi. Dan mi? Saboda jihadi aiki ne na mi? Na lada, aiki ne na ibada, aiki ne da ake neman kusanta zuwa ga Allah, aiki ne da ake buƙatar ikhlasi. Duka kafiri bai da wannan. In gane ko? Ko da ya yi aikin, Allah ma baya buƙata. Don mi? Saboda aikin ya bijiro daga ainihin zuciyar da take ainihin cike da kafirci. Shi ko Allah baya son dukkan aikin da ya fito daga wannan ɓangaren. Da haka sai ya zama shine wala ce ba a wajen ta ma kafiri yin jihadi ba. Li'annahu ibadatun, domin shi jihadi ibada ce, wal ibadatu la tajibu alaihi, ita ko ibada ba ta wajaba ga wanda aka kafiri, wala tasihhu minhu, ba ta inganta daga wanda aka kafiri. Duk aikin da yayi, ko da yayi shi ana kallon sa a matsayin aiki na ibada, to shi Allah zai mai san mai abinsa. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Mutanen Qurayshawa da sauran mutanen Makka suna gyara Ka'aba, suna gina Ka'aba, suna ma hidima, suna ma ainihin Ka'aba hidima, amma Allah ya ce duk wannan aiki za a mai san musu abinci. Don mi? Saboda ba shi Allah ke buƙata ba. Imani Allah ke buƙata, musulunci Allah ke buƙata, tauhidi Allah ke buƙata. To duka babu su gare shi. Don haka Allah zai mai san mai abinsa. Da haka dai da kafiri ya yi aikin ƙwarai, to kakan imanin hon gobe alkiyama za a baya sakamakon wannan aiki. Allah baya so, za a mai san mai abinsa cikin dukiyarsa. Allah ya gafarta mana. Sai mana ce wali annahu la yatawafaru fihi al-ikhlas. Dalilin da yasa aka ce ba a ainihin amsa aikin kafiri, saboda ba a samu cikakken ikhlasi cikin aikinsa ba. Aikin da kafiri zai yi babu ikhlasi ciki. Shi ko sharadi ne wurin Allah, Allah baya karɓa aiki sai aikin da yake a cikin sa akwai ikhlasi, sai aikin da yake cike da ikhlasi. Sharuɗa guda biyu su Allah ke duba wajen karɓa aiki. Na farko ya zamanto kayi don Allah. Na biyu ya zamanto kayi koyi da fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa'annan su ne sharuɗan karɓar kowane irin aiki. To shi kafiri bai cika wannan sharaɗi ba, balantana ma ya cika na biyu. An gane ko? Babu ikhlasi. Don mi? Yana ganin akwai wanda zai bauta ma ko da ya bauta ma Allah. In ya yi aikin masallaci, in ya ƙare ma zai keɓance wata rana da zai zo ya ce Allah uku ne, ko ba haka ba? Kaga babu ikhlasi kenan. To Allah baya sai irin wannan aiki. Wal amanatu wat ta'a. A cikin al'amarin kafiri babu amana wadda Allah ya ce musulmi ya kiyaye ta. Kenan yana iya zuwa wurin yaƙin, tunda kafiri ne, ya ci amana cikin wannan yaƙin, ya yi aikin da ba a ce ya yi ba, ko ya zalunci wanda bai kamata ya zalunta ba. An gane ko? Wa ta'atu, kuma babu da'a a wurin Allah a cikin wannan aiki na shi. Duk lokacin da haka yayi aiki, ko da ko aikin kirki ne, to akwai manufar da aka gare shi, ko ba haka ba? Ba ga arnan duniya ne ba, suna taimaka ma marayu, suna taimaka ma marasa ƙarfi, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Ai akwai manufar da aka gare su. Ba manufar Allah ce yake gare su ba, manufar ta duniya ce.
Suna ganin in aka zauna hakan ga talauci zai mamaye duniya, abin ya shahe su. Da haka dole su ɗauki mataki don su daƙile wannan al'amarin, ko ba haka ba? In ga suna taimaka akan wani rashin lafiya, suna yi ne don me? Don kada abin ya kai da suke. An gane ko? Tunda suna shigowa cikin mu, in an ga muna da polio, don haka dole za su ɗauki polio. Da haka me ya kamata? Su je su taimaka da fuskar neman, da fuskar taimako don su kauda wannan rashin lafiya. Don me? Manufar da ke ɓoye shine kada abin ya shahe su. Duk sanda haka arne yayi abu, kafiri, to wallahi akwai manufar da yake son ya cimma cikinsa, kuma ta duniya, babu Allah ciki. An gane ko? Sai dai kai ka ɗaukai kai amfani da shi, kai da an musulmi, don ka cimma manufarka ta Allah, amma shi babu Allah cikin lalurarsa. Sai mana ya ce fala yu'zanu lahu bil khuruji, ba a yi makafiri izini dangane da fita wurin yaƙi ba, ma'a jaishil muslimina, tare da rundunar musulmi. Kwata-kwata ma ba a yadda shi arne ya fita, kafiri ya fita a cikin rundunar musulmi da sunan zuwa yaƙi. Don mi? Saboda babu amana. A cikin tafiyan ma yana iya yaudarar su, ko ba ba? Ya ƙulla wani abu, ya wani publication, ko ya ba da ta shawara wadda a ƙarshen ta za a cutar da musulmi, ko ya faɗa ma arna wani sirri naku don a cutar da ku. To shine sa ba amma yadda ke fita tare da ainihin rundunar musulmi ba. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, malaka saboda maganar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, li rajulil mushrik, ga wani mutum mushriki, alladhi tabi'ahu fi Badr, wanda ya bi manzon Allah yaƙin Badar. Za a je a fita yaƙin Badar, ana cikin tafiya sai aka ga wani mushriki nan ya biyo tawagar musulmi, za a je Badar da shi. Aka ba manzon Allah labari cewa ai ga wani nan, kuma an riga an san shi wannan mutum kafiri ne, mushriki ne. Sai manzon Allah ya ce a tu'minu billahi wa rasulihi, ka biyo mu, amma abin da muke tambaya, ka yi imani ne da Allah da manzansa? Ko za ka yi imani da Allah da manzansa? In za ka yi imani da Allah da manzansa, to za mu bari ka je ka yi jihadi. An gane ko? Wannan aiki ne da aka wajabta ma wanda an musulmi, wanda imani da Allah da manzo. Sai manzo Allah ya tambaye shi, qala la, sai ce a'a, ni kana na akan tuba ta kafirci, ban yi imani da Allah ba, balantana yi imani da manzansa. Sai manzo Allah ya ce mai to farji, ka koma, falan asta'ina bi mushrikin, ba zan nemi taimakon wanda yake mushriki ba. Aga ai in ya je jihadi kamar ya taimaka masa ne ko? To sai manzo Allah ya ce ni ba zan nemi taimakon wanda yake mushriki ba, ya taimaka min cikin wani al'amari, cikin wani aiki, ya bar ni kawai, ba na son ainihin taimakon arni ko kafirci. To ba ce wannan shine dalili da ke tabbatar da cewa wato ba a wajabta mu wanda an mushriki ko kafiri fita yin jihadi ba, sai wanda an musulmi. Wa kadhalika la yajibu ala sabi, haka nan ya ce baya wajaba shi jihadi akan wanda yake yaro, ghayr al-baligh, wanda bai balaga ba. Mun yi bayanin alamomin balaga da musulunci ya sanya. Na farko dai akwai shekaru da malamai sun ta tattauna a kai. Suna ganin cewa ba yaro bai balaga sai lokacin da ya kai shekara 18, shine haddi. Amma yakan iya balaga ko da bai kai wa'annan shekarun ba, amma ba zai wuce wa'annan shekarun bai balaga ba. Don haka su ne haddi na shekarun balaga. An gane ko? 18, yayu ya balaga 17, yayu ya balaga 15, ya danganta da irin yadda yanayin da ya samu kansa. An gane ko? Domin malamai sun ce idan mutum na cikin nema, yana cikin abin nan jin daɗi, to yakan yi sauran balaga, balaga ta kan yi sauran zuma sa. Kai daga ɗayan Laraba ka san akwai wannan ko? Don za ka ƙato jibge gidi sai an ce ai bai kai ma shekara 20 ba, kuma kai ka san yan garin kuna ya shekara 40. An gane ko? Saboda can ya ci kaji, ya abin nan, ya haɗa ya abin nan. An gane ko? To ya danganta da irin yanayin da mutum ya samu kansa. Sai ka zo ƙauye ka tarar da mutum ɗan shekara 30 ga nan ga ƙasa, saboda noma da ganin arkana ya tsatsage shi. An gane ko? To haka alamar yake. So da haka yana iya balaga kafin waɗannan shekaru, amma dai kuma ba zai wuce su bai balaga ba. In ba a gano waɗannan shekarun ba, akwai shekaru, akwai ainihin alama ta gashin mara da kuma gashin laƙe-laƙe, su ma alamomi ne da ake gane balaga, kamar yadda ya tabbata daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu karanta hadisin. An gane ko?
To shine sai mana yace to ba a wajabta ma wanda ayi yaro ba, wanda bai balaga ba, ba a wajabta mai yin jihadi ba, li'annahu ghayra mukallaf, saboda shi ba wanda ake kallafa ma ba. Allah bai kallafa shari'a ta sai ga wanda ya balaga. To yaro kuma ba a kallafa mai ba, duk da sallah an ce yayi ne a matsayin riyada ko ya koya ya iya, saboda abu ce da ake son kafin shekarun balaga ya zama to ta zama masa jiki. Wanda duk bai koye ta ba, bai saba da yin ta ba, sai lokacin da ya balaga, to kuma akwai wahala yi. Za a gane shi shina ainihin wargi da ita saboda bai san muhimmancin ta ba, ba ta zama mai jiki ba, ba zai zamo daidai da wanda ya fara yin ta tun wancan shekarun da manzo Allah ya ce ai shekara 7, in ya kai shekara 10 a buge shi, saboda ya sanin shiga ne sanin muhimmancin ita wannan sallar. An gane ko? To amma shekarun balaga inda Allah yake azama ayoyin a shi ke kallafa maka shine lokacin da ka balaga. Allah yake dora ma dokokinsa da umarninsa da haninsa da sauran abubuwan da yake son kai. Sai ma ya ce wani hadisi Ibnu Abbas, Ibnu Umar, dalili akan wannan saboda hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, yace annahu araba nafsahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud. Shi Abdullahi dan Umar ya gitta kai ne cewa yana so a je jihadi da shi ran da za a je yaƙin Uhud. An gane ko? Kun san yaran kirki tun suna yadda ake gane su. Shi ya ana da shiri, kowa son yake za a yi wurin jihadi. Sai ya ce manzo Allah, ni ma ina son in fito wurin jihadi. Yana yaro ƙarami, yana ɗan shekara 14, ya je inda manzo Allah ya gitta kansa ya ce, ya manzo Allah, ka amince ne in je wurin jihadi. Abdullahi dan Umar ran da za a je yaƙin Uhud, wa huwa Ibnu 14, yana ɗan shekara 14, lokacin da ya gitta kansa inda manzon Allah, falam yujizhu, manzon Allah bai halatta mai je jihadi ba. Don mi? Saboda shekarunsa ba su nuna ya balaga ba. An gane ko? Shine falam yujizhu fil muqatalati, bai ainihin yarje mai da halatta mai ya je wurin yaƙi, saboda ya dube shi ya ga shekarun da aka shi ba su kai shekarun da ya kamata a ce yaro ya balaga ba. Shi ko wannan aiki aiki ne da Allah ya wadanta mai sun ka balaga. Sai manzo Allah ya ce ya koma gida, lokaci bai ba. An gane ko? Da aka sake za a je wani yaƙi kuma, sai sake zuwa inda manzo Allah ya ce, ya manzo Allah, ina son nima in je wannan yaƙi. Sai manzo Allah ya duba ya ga lalle shekarunsu sun kai lokacin da ya kamata ya shekarun jihadi, za ka sai manzo Allah ya fice masa. Wannan shi yana ta kenan ana kula da shekaru a wurin hitan jihadi. Kuma galibi shari'a ta fi mai da hankali ga abin da ya shahi yawan shekaru. An gane ko? Shekarun na balaga. Wasu lokuta akan bar wasu alamomi da ake gani a yi amfani da ainihin shekaru, kamar yadda shi wannan bawan Allah, kun ga manzon Allah ya dubi shi ne ya ga shekarun su ba su kai ba, sai ya ce a. Amma kuma da ya sake dawo wasu shekaru kuma sai ya ga cewa lokacin ya kai ɗan shekara 18, sai manzon Allah ce to je da kai za a je jihadi. Wa kadhalika al-majnun, haka nan ma ba a wajabta mu wanda an mahaukaci ba yin jihadi. An gane ko? La yajibu alaihi al-jihad, jihadi ba ya wajaba gare shi, bal ma kowace irin ibada ba ta zama wajibi gare shi ba. Li'annahu marfu'un anhu al-qalam, saboda an ɗauke mai alƙalami. Wani alƙalami? Alƙalamin da yake rubuta ayyukan bayi ko? Allah ya ba mu labari kowanne daga cikin mu akwai mala'iki da aka sanya dama da hagu suna rubuta ayyukan nashi. Akwai mai rubuta aikin kirki, akwai mai rubuta mugun aiki, ko ba ba? Akwai raqib, akwai atid. To shi mutumin da ya zama mahaukaci ne, Allah ya ɗauke mai wayannan mala'ikun, ba sa rubuta komai akan shi. Ba haka shi wannan yana cikin hukuncin Allah kawai. An gane ko? Saboda haka in ka gama ya aiki na ibada to yayi ne kawai, amma dai ba dole shi ba. Shi ne sai ma da ya ce a li'annahu marfu'un anhu al-qalam, saboda an ɗauke mai alƙalami. Wa laysa min ahli at-taklif, baya daga cikin mutanen da ake kallafa ma ayyuka na ibada. Wala yajibu ala al-abdi, haka nan ma jihadi bai wajaba akan wanda abbawa. Akan majnuni hadisi ya tabbata. An gane ko? Shine malamin ishara zuwa gare shi.
Haka nan ma wanda abbawa, wanda ba ɗa ba, mun san bawa ko? Ribabbin yaƙi ko? Wanda aka samo ribar su a wurin jihadi. An je an yi yaƙi, an karkashe manya-manyan maƙiya, saura sun yi kingi, sun yi saranda. To da 'ya'yansu da matansu da sauran mutanensu duka sun zama bayu. An gane ko? Wataƙila za a zo a raba, a ba kowa, inda ka sa ana raban shanu, haka za a raba su. An gane ko? A matsayin ganima. Ko kuma wataƙila a kai ka je ka sa kuɗin ka sayi, an ba wani, shi kuma ya kai kasuwa don ya samu kuɗi, ka je ka sayo, bawa ne gare ka. To wannan bawan da ka kawo gidanka ba a wajabta mai jihadi ba, kai bawa aikin ma da an ka wajabta mai wannan anna addini sai abin da ka sa shi. Kaga yana cikin wanda an ka ɗauke ma jama'a, yana cikin wanda an ka ɗauke ma ayyuka da dama, sai inda ba wanda yake mallakarsa ya umarta da wannan aiki. Shi yanzu bawa ne amma na mai gidansa, ba na Allah ba. Bawan Allah ne tun Allah halicce shi, amma kuma tasarrufinsa yana hannun mi? Yana hannun wanda yake shi ya mallake shi. An gane ko? To shi ba a wajabta mai jihadi ba, amma in aka wajabta mai gidansa, shi kuma ya ɗora masa, to yanzu ya tashi daga sunan zai je jihadi ne a matsayin sunansa na bawa, a zai je jihadi ne a madadin mai gidansa misali. An gane ko? To sai mala ya ce, to haka shi wannan bawa ba a wajabta mai jihadi ba, li'annahu mamlukun, saboda shi mallakarsa ake yi, mamlukun li sayyidi, shi abin mallaka ne ga shugabansa ko mai gidansa. Walal mar'atu, haka nan ma mace ba a wajabta mata jihadi ba, li hadisi Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin Aisha ummul mu'minin, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana ta zo ta tambayi manzon Allah, ta ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, hal alan nisa'i jihadun? Shin ko mata suna da jihadi? Akan zo jihadi da su, amma min babin taimakawa da ta ba da tasa gudunmuwa, ko don yin abinci, don jinya ga wayanda an ka juma. Lokacin manzon Allah sukan tafi, akan tafi da su saboda yi ma ainihin mayaka hidima. Kuma a ƙa'ida kaga su ba ya kansu, da su da tsohi, yara tsohi da yara da tsohi, duka wayannan ba ya kansu. Da haka sukan zo don yin hidima, suke abinci, suke jinyan marasa lafiya, wayanda ba su da lafiya, suke taimakawa su yi treatment ɗinsu, su yi musu hidima. Su kuma sauran bayan Allah suna ta wurin jihadi. An gane ko? Don haka take tambaya, ya manzo Allah, shin su ma mata suna da jihadi irin na ɗaukar takobi kamar yadda maza suke ɗaukar takobi su fuskanci maƙiya? Mu ma za mu ɗauki takobi mu fuskanci maƙiya? In ji Aisha. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, a wata ruwaya ya ce, na'am, eh, kuna da jihadi, sai dai jihadin ku jihadun la qitala fihi, kuna da jihadi wanda babu kashi ciki, babu kashe kowa, ba ku zubar da jinin kowa. An gane ko? Ba irin jihadin mu ne mu maza, mu in bin da abin da ake so mu kashe. An gane ko? Ko mu sababar da rauni ko abin da ya kama da shi. To kuna ku jihadi babu wannan ciki. Yace jihadun la qitala fihi, kuna da wani irin jihadi. Kun ga sai ka akan nikra, sai ce jihadun la qitala fihi, kuna da jihadi na musamman wanda amma shi babu yaƙi ciki, babu kashin kowa ciki. Alhajj wal umra, jihadin ku shine hajji da umra. Idan mace ta zo wurin aikin hajji, to ta je wurin jihadi. Wani jihadi? Irin nasu jihadi. Idan ta je umra ma, to ta je jihadi, tamkar mai jihadi ce, amma wani irin jihadi? Irin nasu jihadi. Haka manzan Allah ce. Wa fi lafdin, a wani lafazi sai manzan Allah ce, naral jihada afdalul amal, muna ganin kuna da jihadi kuma afdalul a'mal, afdalul amal, afala nujahidu? Mu muna ganin, in ji Aisha, aljihadu, muna ganin shi jihadi Afdalul amal, kamar shine mafifici aiki. Mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin garaɓasa da ke cikin jihadi. Mun ga yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana matsayin masu jihadi, ya fifita su, ya ba su daraja ta koli, ya musu tanadin aljanna. Har yana gaya ma muna cewa wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Matsayi daban-daban Allah ya bayyana matsayin masu jihadi. To muna ganin jihadi wa shine afdalul amal, kamar shine mafi cin kowane aiki. Afala nujahidu, ba za a ba mu dama ba mu ma mu je mu yi jihadi don mu samu wannan garabasa? Faqala, sai manzo Allah ya ce lakinna afdalul jihad hajjun mabrur. Yace a ku kam mafificin jihadi, jihadi wanda ya fi a wurinku shine alhajjul mabrur, hajji wanda yake kubutacce, lahiyayyen aikin hajji wanda tun daga farkonsa har ƙarshensa an yi shi yadda Allah da manzo sun ka bayani. To wannan shine mafificin aiki a wurinku, ba wancan jihadi ba. An gane ko? To wannan shine dalili akan cewa dole ya zamo cikin sharuɗan jihadi ka zamo kai namiji ne ba mace ba. Wa ghairul mustati'i, haka nan ma ba a wajabta ma wanda bai da dama aikin hajji ba. Waye al-mustati? Wanda bai da iko. Huwa alladhi la yastati'u hamla silahi, shine wanda baya iya ikon ɗaukan makami. An gane ko? Shi ko makami ne shine ake yaƙar maki ko? In ka tafi ba makami, kaga ka je kanka cikin halaka, kuma Allah ya hana ka je kanka cikin halaka. An gane ko? Ka ji ana ruwan AK tana hida, ka ce Allahu akbar, ka hida daga kai sai abin ga. Kaga wannan ka je kanka cikin halaka. Abin da ake so kai ma ka ɗauko taka AK, ko ka ɗauko abin da Allah hore ma, ko da bata kai AK ba. An gane ko? Ka yi dabarun da za ka yi kai ma don haka yi hari. Amma ka ɗaya ka yi to kai kana kabbara ka tunkari maƙin Allah, ɗaya halin da ka ce ka yi shahada, wannan izgili ne. An gane ko? Musulunci ba ka yake nufi ba. Wanda ma ba ya ɗaukan makami, ga makamin amma bai da ƙarfin da yake ɗaukarsa, to shi ma wannan an ce zamansa, dan ba nuhin sane ba, ba manufar musulunci ne ba kawai a zo a kama kashe ku. Abinda an manufar musulunci, ku ku kashe, babu lafiya an kashe ku, kun yi iyakacin abin za ku yi, kuma ko ka haɗu da ƙaddara ta ainihin yin shahada, wannan babu laifi. Amma ba a yadda ba kawai ba ka yi ɗaukan makami ka yi taurin jihadi. Shine ma ya ce alladhi la yastati'u hamla silah, shine wanda baya ikon ɗaukan makami, li da'afin aw kibrin, saboda raunin jiki da agare shi, aw kibrin, ko kuma saboda yawan shekaru, girman jiki ya mai yawa. An gane ko? Rauni yakan iya zo ko da babu shekaru, saboda rashin lafiya ya addabe ka, ya sa kayi rauni, ko da yanzu kana lafiya amma kuma kayi rauni sosai, ko kuma irin wanda Allah ke jarabta da ainihin babban jiki. An gane ko? Wanda jikinsu ma shi da wahalar doka, balantana su ɗauki makami. An gane ko? Ciki ya yawa, masha Allah, jikin ya yawa, nan da nan sai an tsaya a huta. Kaga wannan ba mana zuwa jihadi, tunda sai an yi gudu, sai an ɓoye, sai an tashi, sai an wunci nan ga, sai an kwanta dan dabaru don a tunkar maki, ko ba ba? To amma saboda raunin jikinsa ko girman jikinsa ya yi yawa wanda bai iya wannan aiki, to musulunci shi ma ya mai uzuri, ba wa Allah sai ka zauna ka huta kai ta addu'a. An gane ko? Sai ce a wa kadhalika al-faqir alladhi la yajidu ma yunfiqu fi tariqi. Haka nan ma mutumin da yake Allah ya jarrabe da talauci, shi kan yana da ƙarfi kamar doki, an gane ko? Amma kuma su uluku ne, ƙarfin gana ne. An gane ko? Ai shi ke samun da Allah yake yau kuwa in za a je jihadi don a taimaka wa bayan Allah. Ba kuma ku labari ba, za a je yaƙin abin nan, yaƙin Tabuka, manzo Allah ya yi kuwa, Uthman ya taimaka, ya ba da makamai, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To shine saboda dan don a taimaka wa waɗanda ba su da ƙarfi. Akwai yaƙin da za a je a fita ga bayan Allah, za a je jihadi.
Amma kuma ba kuɗi, ba makami, babu ainihin abin nan. Manzon Allah ya fita ba tare da su kuma suka yi ta kuka, suka yi ta zubar da hawaye, ga za a je jihadi saboda talauci, babu abin da za su ɗauka su ci, ba abin da su sai makami, ba abin da za su ainihin yi guzuri da shi. Kuma manzon Allah ya tsaya saboda suna da uzuri. Manzon Allah ya tafi, amma kuma damuwa ta maye musu, suna bakin ciki akan wannan aikin, suna zubar da ainihin hawaye, har Allah ya saukar da aya akan su. An gane ko? Don haka idan talauci ya yawa, ba ka samun damar abin da za ka riƙa ka ci akan hanyar ka ta zuwa jihadi, fadlan an nafaqati iyalihi, balantana ba kila a ce ya mallaki abin da zai bar mai iyalinsa, shi kayan kansa abin da zai ci bai da shi akan hanyarsa, kuma a ƙarshe bai da abin da zai bar ma iyalinsa. To shi ma fa a wannan jihadi ana buƙatar riƙa guzuri. Wata zawwadu ko za a je aiki hajji ma Allah ya ce a riƙa guzuri, to balantana jihadi. Amma saboda wannan ga talauci, bai da dama da iko da zai ainihin yi wa'annan abubuwa, to la yajibu alaihimul jihad, su ma ire-iren wa'annan talakawa babu jihadi akan su, an ɗauki musu jihadi. Allah ya kare mu daga talauci. Talauci bala'i na, talauci musiba ne. Saboda haka manzon Allah babu sallar da zai ya kare sai ya roƙi ainihin tsari daga talauci. Haka ya kuma yin Allah, kowa ya nemi tsari daga talauci. In ka yi addu'a Allah ya kare ka daga talauci, kuma ka tashi tsaye kai kasuwanci. Eh, haka kama roƙon arziki kullum, amma kuma ka zo ka wanke masallaci, baka taurin neman arziki ba. Imamu Ahmad aka mai tambaya, ga wani arziki yake so amma kuma ya zaune ne ba ya ce wannan kusan ya cikin mahaukata, mahaukaci ne. Kawai ka kawo daga hannu sai Allah baka arziki, amma kuma ka da ka banin ka. Sahabban manzon Allah ba su yi kusanci zuwa ga Allah ba. Sayyidina Usman bai yi kusanci zuwa ga Allah ba. Abdurrahman bin Auf bai yi kusanci zuwa ga Allah ba. Ya roki Allah arziki, amma kuma ya tashi ya rufe shi. Da aka zo ana mu'aha, manzon Allah na hada muhajirai da al'ansar cewa wane ka zama dan uwa ne, na hada ka da wani da wani da wani. Wanda an kaɗa ka da shi sai ya ce to ga gona ka je kai kaza, ko kuma ga kuɗi ka je kai kaza. Shi da aka yi aka ba ta ya ce a shi ba kuɗi yake buƙata ba, abin da yake so a ɗora shi akan hanya ta kasuwanci, a koya mai kasuwanci. Aka je kuma aka koya mai kasuwanci, sai da aka waye gari ya yi kowa kuɗi cikin sahabban annabi. Don me? Saboda kasuwanci akwai albarka cikin shi. Ka yi kasuwanci, ka roƙi Allah ya baka arziki na halat, amma kuma ka tashi kai kasuwanci gwargwadon abin da kake iyawa, gwargwadon abin da Allah baka iko. Kar ka raina abin da za ka yi na kasuwanci. Ya Allah ka bani arziki, sai ka je ka ce to Faruku da Allah a taimaka min da yan son wata guda 10 yanzu in ɗan kasa nan bakin kwalta. Kaga ka ta hanya, sai ka je ka kasa, ana ganin wane ka dan son wata guda 10 na azauran nawa, ana ta lisa ga cikin waɗanda ba su da aiki. Nan sai Allah ya sanya albarka cikin abin. In gane ko? Sai Allah shi ka mai arziki. Don me? Saboda ka roki Allah kuma ka riƙa asbab. Dalili kenan. Haka sahabbai suka yi, suna roƙon Allah, sun fi kowa kusanci ga Allah, suna roƙon Allah ya ba su arziki kuma suna neman arziki. Annabawan Allah ma kazalika, suna roƙon Allah ya ba su arziki kuma suna kan hanya ta kasuwanci. Babu annabin Allah da ya kwanta ya zauna a ɗauko a bashi. Hasali ma malamai ta ba ɗabi'ar mutumin kirki ne bai zauna baya kasuwanci, kawai sai dai a ɗauka a bashi. Wannan kaskanci ne. Manzo Allah ya ce yadul ulya khairun min yadis sufla. Ai hannun sama yayi hannun ƙasa, ma'ana hannun da ke bayarwa to kullum ya fifici wanda ka karɓa. Ka taya kai kasuwanci, kai ma sai ka basuwa, ya an ka ce ka basuwa, kai ma ka zama cikin masu basuwa. Amma kullum abin da kake dubi a ɗauka a baka, ka zauna kawai da sunan mallantaka ko da sunan wata hidima ta addini, ka tsaya kawai abin da kake so wane ya samu ya baka, wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Tun asali an san musulmi mai imani da sadaukar da kansa wajen neman arziki na halatta.
Yana cikin abin da maƙiya Allah suka soki annabi: ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Kun ce annabi ne, Allah ya aiko shi, manzon Allah ne, masoyin Allah ne, to me yasa gashi yana cin abinci kamar da muke cin abinci, kuma yana yawo cikin kasuwa yana neman arziki? Dan me Allah bai tura ni arziki tunda an ce masoyin Allah ne? Sai Allah ya ce a'a, ai ba haka al'amari yake ba. Babu wani annabi da mun ka aiko, in ji Allah, face yana cin abinci kuma suna yawo cikin kasuwanni suna neman arziki. Tunda annabawan Allah suka nemi arziki, to babu wani wanda saboda takawa sai zai zauna ya ce a bashi. In an baka ba laifi ne ba. An gane ko? Ka ce malam kawo nan ba account, ka tura min miliyan 1, ba laifi ne ba. Amma abin da an matsala, malam ya zauna kina jiran sai an nan ba account ɗin shi. Allah ya gafarta mana. Saboda haka komai kake yi, ka yi ƙoƙari ka samu hanyar da kake kasuwanci. Wannan zai rage ma ganin lahin bayan Allah, zai rage ma wato ainihin abun nan damar da kanka akan wane yana da, wane bai bani ba, wane yana da, wane bai bani ba. Ka zauna a majalisa kana ainihin tsegumi, kai wane wallahi kuɗi gare, amma sai dai lewa. To ka san ko Bahaushe ya ce maroƙi shi san gidan abin nan ko gidan marewaci ne. Nuna gyara mai cewa wani marewaci ne, to dama ya dogara daga ganin sai an bashi. Amma wanda bai dogara sai an bashi ba, bai gane ma marewaci. To Allah ya gafarta mana. To sai wani ya ce a fakirin da yake cikin wannan matsala shi ma an ɗauke mai, saboda faɗin Allah ta'ala da yake cewa wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun. Haka nan ma Allah ya ɗauke jihadi ga waɗannan da ma yajiduna ma yunfiquna, la yajiduna, ba su samu ma yunfiquna, abin da za su ciyar ba, su ci su ciyar da iyalansu. An ɗauke mun su ma ba su da ainihin harajin, laifi in ba su wurin jihadi. A wata sura Allah ba mu labarin cewa haka nan ma waɗanda ba su samu abin da za su ciyar ba, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, inja Allah, idanunsu na zubar da hawaye saboda baƙin cikin za a je jihadi babu kuɗi. Suna ganin gagara ɓasa, za a je a yi yaƙi, wataƙila ba ka yi shahada, amma kuma saboda baka da, an ce ka zauna gida. Wannan yasa suke zubar da hawaye, suke kuka saboda imani. Kai ko kila an ce to wani zaune ka murna ma za kai ko? To su ba su murna, kuma sun san wanda ya tafi ya fi su. Wa kadhalika man bihi dararun, haka nan ma wanda adda cututtuka, aw maradun, ko kuma yana rashin lafiya. Idan aka ce darar, cututtuka nau'i nau'i, watakila ga rashin lafiya kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, watakila ciwo ko gare shi ba ya daurewa, in ta kama a yi gudu zai faɗi, a zo a ɗauki abin banza misali. In ta kama a tsallake wani abu bai iyawa, don mi? Saboda cutar da ke gare shi ko kuma rashin lafiyar da ke gare shi, shi ma wannan an ɗauke masa. Aw ghayra zalika min al-a'zar, ko kuma abin da ya kama da wannan daga cikin uzurruka, uzuri da shari'a ta bayar. An gane ko? Daga cikin uzurin da malam da ambata mana ba, akwai wanda manzon Allah ya wa uzuri ko? Wanda an rubuta wurin jihadi, amma ya ba manzon Allah labarin cewa mata ta za ta yi aikin hajji. Sai manzon Allah ce to kai kana cikin wanda aka uzuri, je ka raki mata ka ta yi aikin hajji. Aka ɗauke mai jihadi, don shari'a na kallon tafiyar ta tare da muharraminta ya iya tsaya wurin jihadi. An gane ko? Wannan kenan. Da sauran uzurruka da shari'a ta yi bayani na in sun faru an ɗauke ma mai wannan uzurin yin jihadi. Li'annal ajiza, saboda kasawa, yanfil wujuba, tana kore abin da yake wajibi. Ai yanzu sallah aka ce kai tsaye ko? Ya ayyuhal ladina, Allah ya ce ku yi sallah wa qumu lillahi qanitin. Can Allah ya shafa mana labarin cewa sallah da yake ta ko? Ha? Can inda Allah ke cewa ku tsayu ga Allah kuna mahujin tsoronsa, ma'ana ku tsayu a wurin sallah, ina nuna sallah tsaye ake yi ko? Daga cikin rukunanta akwai tsayi. To sai zaman to ka kafa daga tsayi, to wannan kasa wadda ka samu na baka iya tsaye, wataƙila ƙugun kana ciwo. An.
An gane ko? Ko kawai kana ciwo, ko wata gaba ta kana ciwo wadda ba ka iya yin tsaye, to wannan kasa wadda ba ka iya yi da ta same ka ta kore ma abin da yake wajibi. Mi an wajibi? Yin tsaye. A cikin sallah ko ruku'i, kuma ruku'i wajibi ne ko rukuni ne ko daga cikin rukunin sallah. To sai zaman to kana rashin lafiyar da baka iya dukawa kai ruku'i, to wannan ajizancin da aka samu, kasa wanda aka samu wajen yin wannan rukuni, to ya kore ma zamowarsa rukuni, sai ka yi yadda kake buƙata, yadda kake iyawa. To shine ma ce domin kasawa ga wani aiki da Allah ya wajabta, to yana kore shi wannan wajabtin da Allah ya ce wajibi ne. Sai ka yi yadda kake samun dama, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Babu abin da Allah yake kallafa ma rayuwa sai abin da take iyawa. Idan ba ka iya yin sallah tsaye, Allah ya ce ku yi zaune. In ba ku iya yin ma zaune, ku yi kwance. An gane ko? Kowane hali, muddin dai hankalinka yana nan bai gushe ba, to Allah ya wajauta ma yin sallah. Sawa'un tsaye ne ko zaune ne ko tsugune ne ko kwance, to za ka yi sallah. Don me? Saboda ka kasa daga yadda ya kamata a yi ta. To shine ma ya ce saboda haka ma wani qaurihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala da yake cewa laysa 'alal a'ma harajun, babu laifi ga makaho. Makaho ya kasa, bai iya ba jihadi. An gane ko? A nan gida ma shi buƙatar ƙa'id, shi na buƙatar majayi ko? To balantana wurin jihadi. Wasu abubuwa an ɗauke mai don me? Saboda makantar da ke gare shi. To kaga in an ɗauke mai wani aiki, jihadi shine an ba min ba da aula ɗauke masa. Allah nassin Qur'ani ya ce laisa alal a'ma harajun, babu laifi ga makahi. A'ama shine makahu, babu laifi gare shi ko bai zo jihadi ba. Wala alal a'raji harajun, kuma babu laifi ga a'raj, gurmu, wanda gaba te bai iya miƙewa ya yi tafiya da ya kamata. Shi ma rauni ne wanda musulunci bai daidai jihadi. Sai Allah ya ce wala alal maridi harajun, kuma babu laifi ga marshin lafiya. Duk da makantar rashin lafiya ne ko gurmuntan ma rashin lafiya ne, amma su aka ambace su personal, aka ambace su da sunansu. Kuma a ƙarshe sai Allah ya dunkule ya ce kuma da wanda bai da lafiya, kowane irin rashin lafiya ne, in dai rashin lafiyar nan zai iya hana mai ya yi jihadi, ya ɗauki makami ya tunkari maƙiya, to Allah ya ɗauke mai wannan jihadin, babu laifi gare shi. Wa qawlihi ta'ala, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki da ke cewa laysa 'ala du'afa'i wala 'ala al-marda wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi. Allah ya ce laysa 'ala du'afa, laysa 'ala du'afa'i, babu laifi akan masu rauni. Don haka mana ya ce li da'afin aw kibrin, ko saboda rauni ko kuma girman jiki ko yawan shekaru, tsufa ya zo maka. To addu'afa wannan na ana nufin wato ainihin a makahi na ciki, guramu na ciki, marasa lafiya na ciki, da sauran duk wani mai raunin da bai iya jihadi. Allah ce babu laifi ga addu'afa, wato masu rauni, wala alal marda, ko kuma akan wanda bai da lafiya, wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna. Nan kaga fakiri ya shigo kenan ko? Haka nan ma babu laifi ga wayannan da la yajiduna ma yunfiquna, ba su samu abin da suke ciyarwa ba, ko su ci su yi amfani da shi a hanyar su zuwa jihadi. Duka wayannan Allah ya ce babu harajun, laifi a kansu, idan nasahu lillahi wa rasulihi, idan sun yi nasiha ga Allah da manzansa, ma'ana Allah ya ɗauke musu. Ya ku bayan Allah, wa'annan su ne sharuɗa da sai sun kammala Allah ya wajauta ma jihadi. In kuma lokacin jihadin ya zo kuma dokoki da ainihin yanayi ya bayar a yi jihadi, to sai ka cika wa'annan sharuɗa. Allah ta'ala ya gafarta mana. Ina jin lokaci ya ko? Anan za mu tsaya. Muna fatan abin da muka ambata daidai, Allah ya ba mu ladarsa kuma ya ba mu iko aiki da shi. Abin.